Allah ya hana Kwankwaso ya huta saboda yana son ya zama shugaban ƙasa. In ka duba samun Kwankwaso da na Ganduje, wa yake hutu, wa yake nema? Haka za su mutu ba, duk su gama abinsu, kowa ya lokacinsa ya fi rabi. Amma kaga Ganduje burinsa is bacci, ya gina masallatai, ya zaga, ya empowerment, ya tubar da maguzawa. Amma burin Kwankwaso duk kuɗin da yake nema a duniya zama shugaban ƙasa. Saboda abin da yake faruwa da Abdullahi Umar Ganduje, na yi masa magana ni da kaina jiya, na ce ina taya ka farin ciki yadda nake kallon rayuwarka, kuma ina da tausaya wasu mutane a rayuwa wanda suke kai mahari da hasada, saboda ba za su gane ba, ba za su gane ba, sun riga sun yi nisa. Amma fitintunin da suke tsakaninku da abokanka na siyasa da manyan mutane da kai hudda da su a baya, irin su Kwankwaso, irin su Malam Ibrahim Shekarau, ka dinga ƙoƙari kana yafe musu abin da yake zuciyarka. Ka riƙa ƙoƙari.
Shine zai yafe musu?
Eh, ya riƙa yafe musu. Su ai in kana kusa da mutum, wanda kake kusa da shi zaka gaya wa gaskiya, wanda baka kusa da shi ko kuma ya dan maka nisa, sai ka faɗa masa a duniya kamar yadda muke faɗa yanzu. Wani in ya ji sai ya amfana, wani in ya ji sai ya gaya wani ma. Sai ka ga ka samar da wasu ni'imomi bayyanannu, Malam Idris, wanda za su taimaka rayuwar addini, su taimaka addinin ka na musulunci. Duk rayuwar da za ka yi ka gama, ƙasa ne kai, rairayi ne kai, abin da ka shuka a rayuwarka ta duniya, duk girmansa, duk muninsa, duk kyansa, da shi za ka yi aron gama ranar lahirarka. Ba mai taimakon ka, ba mai taya ka. Kayan da ka ɗauka da shi za ka lahira, kayan da baka ɗauka ba za ka je lahira da shi ba. Kana gane wannan bayanin ko? Nasiha ce ga duk gaba ɗaya malaman mu ai suna ta yi cewa matsalar Kano nan, anan nake hira da ku kullum akan matsalar Kano. To ai kaga ba za mu daina ba, amma ba za ka shirye da wanda bai shiri ba. Abin da yake faruwa akan Abdullahi Umar Ganduje abin farin ciki ne ga masoya Abdullahi Umar Ganduje. Ka duba yanzu ya je asibiti kwanan nan ya dawo, ka duba ka ga lafiya irin ta Ganduje, yadda yake rayuwarsa. Abin da Ganduje fa yake yi yanzu ya sa a gaba yana yi a yau ɗin nan, a yau ɗin nan ƙarƙashin Ganduje Foundation sai ya tubar da maguza a yau ɗin nan, yau Lahadi. A tubar da maguzawa, a ba su ɗan abin da za a ba su na sadaka tijariya, a je a gina musu makarantu, a kyautata musu. Dukiyar Abdullahi Umar Ganduje yanzu abin da yake yawo yana yi kenan, ya gina masallatai, ga masallatai nan kala kala, ga su a Abuja, ga su a Kano, ga su a wasu garuruwa ma. Da shi da matan nan tasa da 'ya'yansa abin da suke kenan. Muna faɗa ne ba don sun fi kowa ba, muna faɗa ne don muna farin ciki da yadda muka samu hulɗa da su, muke mu'amala da su, suka zama mutanen kirki, ba don suna komai da mu ko suna ba mu komai ba. Duk wanda ya kallaci waɗannan abubuwan ka iya faɗa mutane ko don 'yan baya cewa mutum ya dinga haƙuri da rayuwar da ya samu kansa ta hasada. Allah baya yin ni'ima sai ya gina maka fituntunu, ya jarraba ka, to sai kuma ya dinga tara maka ni'imomi in ka ci jarrabawa. Kar ka dinga tunanin sai na rama abin da wani imin na sharri. Kai dai zuciyarka ta zama mai kyau. Duk wani arziki da kake kallon sa ba ɗa ne yake da arziki ba, iyayensa ne suke da arziki. Malam Idris, duk wanda ka gan shi ya zauna lafiya to ubansa ne bai cuci kowa ba. Idan iyayenka suka cutar da 'ya'yan wasu, duk gaskiyarka da imaninka, Allah ba zai bari kai ka zauna lafiya ba. Wani malami a tarihi yana rayuwa, Malam Idris, yana fafutuka, yana nema, yana arziki, yana karatu, yana koyarwa, babban malami ne a duniya. Ranar sai aka waye gari aka ja kai mar wani kazafi. Kazafi, na san kuna tarihin kazafi da ake wa malamai a baya da yawa. Kusan wannan wani abu ne da zan ga maka shi, wanda shi ma ya faru ne a baya. Jami'an tsaro suka zo suka same suka dinga duka, suka ringa duka, babu tambaya ba, babu wata tambaya, Malam Idris.
kai tsaye Suka hau kansa.
Eh, suka ringa duka, suka ringa duka. Allah kawai yake kira, Allah kawai yake faɗa. Malam Idris, ana faɗan waɗannan ne dan yan baya. Suka tafi da shi, suka je suka kulle, suka samo ruwan zafi, suka haɗa wani irin attaruhu a ciki, suka kwaɓe shi, suka dinga tsaga jikinsa suna zuba ma attaruhun nan. Ba abin da yake ce musu, Allah kawai yake kira. Ka san ko me yake cewa? Astaghfirullah Allah, astaghfirullah Allah, Astaghfirullah Allah.
Allah ka yafe mana.
Kawai abin da yake faɗa kenan. Da wani babba ya zo ya ce, kai, me yasa kuke mar haka? Me ya muku? Sai ya ce da su, dakata, ƙyale su su ci gaba, ba ni ne laifin ba, ban sa wani yayi laifin ba, ban san iyayena a baya mai suka yi ba, amma wannan abin yana faruwa ne, wani abu ne da Allah yake maganin wani abu, ba su su dake ni ko ne sai dai ajabin duka ya tsaya sak. Malam, me kake nufi? Yace wallahi ba ni da laifin da ne ake min wannan, Allah ne ya aiko su.
Yadda aka yi ubana akwai wanda yiwa, ko uwata akwai wadda ta yiwa, ko kakana akwai wadda yiwa, ko kakannina akwai wanda suka wulaƙanta. In kana kallon irin wannan abubuwan na duniya yana tafiya malam, daina kallon Ganduje a matsayin Ganduje, baka san me iyayen Ganduje suka yi ba. Ganduje ba shi da kirki, Ganduje bai da tunani, Ganduje baya kyauta, Ganduje ya yi kaza, Ganduje ya saci kaza, Ganduje ya taba kaza. Allah kuma yana rufa Ganduje asiri. Baka san me iyayen Ganduje suka yi ba. Garba Kore yana kaza, Garba Kore ya ki kaza, Garba Kore ya rasa kaza, Garba Kore ya samu kaza, Malam Idris ka yi kaza, Malam Idris ka kasa kaza, ka samu kaza. Baka san me iyayenka suka yi Malam Idris na alkhairi ba, baka san me suka yi na laifi ba. In kana tafiya akan hanya wani zuba ma duka, ba shi haƙuri, kama istighfari.
Ka ba shi haƙuri.
Wallahi Malam Idris, ai mutane ba su fahimci Allah ba ne.
To Garba Kore.
Ne maka gwari gwari ne saboda ka gane cewa duk abin da yake zuwa daga Allah ne. Da Allah ya taya jaraba Ganduje, ya jaraba Kwankwaso, ya jaraba Shekarau, sai ba su dama iri ɗaya. Amma a ɓangaren buri sai ya hutar da wasu, ya ɗora wasu wahala. An baka misali maka gwari-gwari. Ganduje ya yi gwamna shekara 8. Tunda Allah ya jarabi Ganduje da rayuwa, ya zama dufuti gwamna, ya yi takara da Kwankwaso a farko, abin da Ganduje yake nema ya zama gwamna. Sai da Allah ya cika Ganduje burinsa ya zama gwamna shekara 8. Amma Ganduje bai da burin ya zama shugaban ƙasa. Baka san wannan rashin burin nan zama shugaban ƙasa ba hutu ne ba gare ka?
A yanzu Ganduje ba shi da burin
Bai da burin Ganduje ya zama shugaban ƙasa. Da Allah ta jaraba ɗan uwansa, ya yi gwamna, ya so ya zama gwamna, ya yi gwamna shekara 8, sai kuma Allah ya jarabe da son ya zama shugaban ƙasa. Allah ya hana Kwankwaso ya huta saboda yana son ya zama shugaban ƙasa. In ka duba samun Kwankwaso da na Ganduje, wa yake hutu, wa yake nema? Haka za su mutu ba, duk su gama abinsu, kowa ya lokacinsa ya fi rabi. Amma kaga Ganduje burinsa is bacci, ya gina masallatai, ya zaga, ya empowerment, ya tuba da maguzawa. Amma burin Kwankwaso duk kuɗin da yake nema a duniya zama shugaban ƙasa. Wannan ma jarabawa ce, wannan jarabawa ce. Shi isan Allah yana son ka da nima, sai ya raya kai baka kalilan, sai ya sa maka godiya. In yana son ka da wahala, sai ya raya kai baka kasiran, sai ya hana maka godiya. Ba ruwan Allah Malam Idris, a dinga fahimtar malamai Malam Idris. Duk wani abu na hutu yanzu Ganduje yana ciki. Wai ka kallaci Ganduje, ka kallaci Ganduje, wai kai mukin Ganduje, ka dinga Ganduje, eh mun kada Ganduje. To a wannan guri zaka kada Ganduje? Ina zai zo kokawan ma? Ina kaga Ganduje ya daura ba za kokawan da zaka kada Ganduje a rayuwa? Wannan ba nima bace Malam Idris. Gashi zaga yake yana zumunci, sai je na yi gaisuwa, ana sannu baba. Masu zagi suna yi, ba masu su daina. Masu yaban Ganduje suna yi, mu muna yabo, masu zagi kuma ku yi naku. Allah ne ya dora mana aiki da mu da ku. Ku ku zagi Ganduje, mu mu yabi Ganduje, duk lahira za mu.
Sara da sassaƙa.
Sai ba zai sa Ganduje komai ba. In Ganduje yana bacci, ba mai tashin Ganduje. Ganduje da tuwo, Ganduje da mota, Ganduje da riga, Ganduje da yaya, Ganduje da ilimi, Ganduje da tsoron Allah, Ganduje da addini, Ganduje da empowerment, Ganduje da tuba da maguza, Ganduje da masallacin juma'a, Ganduje da yin makarantar islamiyya. Kwankwasa ga kuɗi, Kwankwasa ga buri, Kwankwasa da neman mulki, Kwankwasa da neman duniya, Kwankwasa ka bata da wancan, Kwankwasa ka. Allah haka yake jarraba kowa. Allah kai mana nema da wamamiya.
Amin.
Wannan wasu abubuwa na zo maka da su ne, da kai da masu sauraro.
Karatu ne.
Don ku gane wata faraga ce, don ku gane cewa kayan da yake kanmu da mu da ko masu sauraro mu dinga ƙoƙari muna saukewa. Duk bala'inka da burinka sai ka jira Allah. Allah shi kada ya isa. Amma Allah ya taimake ka isa ma san annabi Muhammadu, ka daina jin tsoron komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Idris, Allah bai wa musulmi komai na gata ba irin annabi Muhammadu. Wani abu da zai baka sha'awa da manzon Allah da masu son manzon Allah, wato tawaru'u da godiya da jiran ranar mutuwa. Ko ka san wani ma ba jiran ranar mutuwarsa? Idan ka duba dan adam zai maka zance 100 bai maka na mutuwa ba, to ka kiyaye shi. Mutukan musulmi ne Malam Idris, in zai maka zance guda 100 a duniya sun samu ka same ya maka zancen mutuwa 10 a ciki. To in Allah ya yarda zai gamu da ita salin alin. Amma duk wanda ya zuba duniya ido yake so komai zama nasa, to Allah ya dora mu wahalar da bai isa ya zauna lafiya ba. Me zaka yi da wannan duniya? Me kake nema? Amma haka mutum ya samu Ganduje ya dinga zagi, mun gama da Ganduje, mun gama da Ganduje. To da ka gama da Ganduje kai mar me?
A siyasa suke magana.
Siyasar me? Ai siyasa Ganduje ya gama da kowa.
Ganduje ya cika burinsa fatat. Duk burin lissafin nan da ne da shimfiɗan da na da ita ce. Burin Ganduje ne ya zama gwamna ne tun da ya balaga. Ya taso ya gama ina aikin gwamnati, ya yi karatunsa yana aikin gwamnati, so ke zama gwamna. Bai zama ba? Shekara 8 ya jihar Kano. Mame za ka ce ma ka je ka ce ba dai ka fi ba. Gwamna kai shekara 8, gwamna Ganduje yi shekara 8. In ka hau da roza ki Ganduje shi ne naka ne, kai shi ne naka aikin. Mu kuma muka hau da roza mu yabi Ganduje. Mu gode wa Allah, Allah ya mana Ganduje.
To amma me fatan sa yanzu a siyasa tun daga shi har yanzu yana yi garbu?
Ƙasa ta zauna lafiya. Abin da yake gaban Ganduje yanzu duniya ta zauna lafiya, ƙasa ta zauna lafiya, shi ma ya zauna lafiya. Ba burin ya zama shugaban ƙasa ba. Ka je ka tambayi Ganduje zai gaya maka wannan. To ba ma alama ne baka ganta ba. Kullum manyan riguna ne da su, wata ma ba zai iya sata ba. In ya ɗauko ya sa wannan ba zai sa ta ba wata hebadi. Ganduje kenan ban Allah. Ba wani abu da kake so ka sa Ganduje yanzu kana tunanin Ganduje ta fare masa, babu shi. Ƴaƴan Ganduje ma sun ishe ka.